Za ta tura dakaru Nijar domin sasanci tsakaninta da ƙasar Benin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Hakika ECOWAS ma ta ga cewa wannan rikici tsakanin Nijar da kuma ita kanta ƙasar Benin ba fa zai kawo ƙarshe ba idan har bata kawo tata gudunmuwa ba. Wanda a yanzu shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ta ƙarƙashinsa aka yi ƙudiri aniyar ganin cewa an sasanta ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Wanda hakan ya matuƙar yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai kuma waɗansu suna ganin kamar akwai maƙarƙashiyar da shi kansa mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ECOWAS, yake ƙoƙarin ɓullo da ita. Duba da a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hango an hamɓare wancan shugaban ƙasa na ƙasar Nijar, ma'ana dai Abdurrahman Tchiani, ya hamɓare Muhammad Isuhu Bazoum daga kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar, daga nan ne fa ya ce da wane ne wanda baya shiri in ba da Abdurrahman Tchiani ɗin ba, wanda ya fara yakar gwamnatin sojan da ta kafu a ƙasar Nijar ɗin a matsayin shine shugaban a ƙungiyar ECOWAS ta Afirka, wanda a wannan lokaci har shugaban ƙasar sabo wanda ya hamɓarar da Muhammad Bazoum, ma'ana dai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ya ga cewa wannan al'amari ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda ya nemi ya gudu daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda kuma ya fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda suka je suka kafa AES. Lalle babu shakka wannan ƙungiya da suka kafa ta ƙunshi Mali, Burkina Faso da ita Nijar ɗin, duba da yanayin yadda duk shugabannin na waɗannan ƙasashe sojoji ne, wanda suka ga ba za su iya yadda da dokar da ECOWAS ɗin ta kafa ba akan cewa babu wani soja da zai iya mulki in dai ba farar hula ba, ma'ana dai in dai ba gwamnatin siyasa ba, ma'ana dai gwamnatin demokaradiyya, wanda har ta kai ta kawo ga ganin cewa mai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shugaban ƙasar Najeriya kenan kuma shugaban ECOWAS, wanda ya ga cewa ya kamata ya sakan masu a daidai da wannan lokaci akan ƙudurin nasu da suke da shi, wanda a daga bisani ya satakan masu bayan da suka fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci kasancewar Bola Ahmed Tinubu baya tare da su a cikin ƙungiyar tasa ta ECOWAS, to lallai fa babu shakka yana da kyau ya ga ya taimaka shi ma da irin gudunmuwar da zai bayar, domin shugaban ƙasar Benin ko ai bai fita ba, ma'ana dai Patrice Talon. Lallai babu shakka shi har yanzu yana cikin ƙungiyar ta ECOWAS, don haka dole zai nemi ya sulhu ya kuma sasanci. Sai dai bamu san a daidai wannan lokacin ko ƙasar Nijar ɗin za ta amince da Bola Ahmed Tinubu akan ya jagoranci wannan sulhu ba a ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS, duba da yanayin yanda suke da zargin maƙarƙashiya a koda yaushe. To masu mu na yau da kullum dai wannan kenan, ku ci gaba da bin mu da comment da liking haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana subscribers. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.